Wannan ya ce tambaya ta ita ce akan online business, irin wanda ake tallan kaya a WhatsApp ko Facebook. Na farko dai malam, masu tallan kayan yawanci ba nasu bane, kawai dai mai kayan ne yake turo musu akan farashin sari. Idan an samu mai siya, sai su karɓi kuɗinsa, sai su je wurin mai kayan su karɓa, sai su cire ribarsu. Mai hukuncin irin wannan business ɗin? Wani lokaci shi mai tallata kayan har kuɗin promotion yake biya don su tallata ma mai kayan don ya samu masu siya. Allah ya saka da alheri, amin. Wannan cinikin na sha amsa wannan irin wannan fatawa da cewa irin wannan ciniki ciniki ne wanda yake yana da asali a cikin shari'a, cinikin salam. Wato shine ka kulla ciniki da mutum a bisa ka sayar da abin da baka mallake shi ba, amma yana cikin zimmarka, wato nauyin kawo shi yana kan wuyarka, bisa abin da ka sifanta shi. Dole ne abu ne wanda yake zai iya karɓan sifantawa, kuma abu ne wanda yake yana da kama a kasuwa, ba abu ne wanda yake sai shi shi kadai ba. Alal misali, mota wadda aka yi amfani da ita, ba za ka iya mata wannan ciniki din ba, saboda ba abu ne wanda yake fi zimma ba, ayyananna ce. Ba a sayar da mu'ayyan ta irin wannan, sai dai abin da ake ce ma al-mawsufu fi zimma, abin da za a iya sifanta maka shi, kai za ka ɗauki nauyin kawo shi, kamar a ce atamfa, ko a ce sabuwar mota gredi kaza, nau'i kaza, ko kuma agogo nau'i kaza, ko a takalmi nau'i kaza, ga shi nan har za a ga hotonsa. To idan aka yi wannan ciniki, sharaɗinsa ya zamanto kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum ila ajalin ma'lum. Wanda duk yayi cinikin salafi, to yayi a cikin awo sananne ya zuwa ga ajali sananne. Saboda haka awo sananne sai ka faɗi shine sifar abin, ga sifar ya ayyana a cikin hoto, ga adadi na waɗanda zai biya, ga farashi, ga lokacin da za a kawo, dole a faɗi ajali. To sannan kuma abin da yake malamai suka sharɗanta, wanda sun yi ijma'i a kai, dole a ƙaddamar da kuɗi, dole a bayar da ra'asul mal, don kai ya zamanto addainu biddain. Kai kana bin bashi na kaya, shi yana bin ka bashin kuɗi. Cinikin bashi da bashi haramun ne a shari'a, a cikin musulunci. Saboda haka dole ya bayar da kuɗi. To in ya riga ya ba da kuɗi, ya riga ciniki ya riga ya kullu, ya riga ya kullu. Idan inda mai promotion ya zamanto ya rufe kasuwa, bai samu ba, ko bai same shi a farashin mai promotion ba, dole ne sai ya je ya nemo shi ko ina yake a duniya, ya zo ya kawo shi, a ko kuma nawa zai samu, tun da ya riga ya kulla ciniki. Ba shi da damar ya dawo ya ce, to kai ga inda muka sa ciniki, to amma mai promotion ya rufe kanti, ya daina, kuma ban da na samu wani mai promotion din farashi ya fi naka, saboda haka a canza ciniki. Ba ruwansa. Me yasa ka karɓi kuɗi? Dole kai za ka ɗauki asara. A'a, kuɗin full zai bayar, ai babu zancen wani deposit. Kuɗi zai bayar full. Deposit idan da sana'a zai yi shine zai, inda istisna ne, inda shine zai je ya sassaka abin, to zai iya bada deposit. Amma in saya ne, in sayan abu ne, to dole ka bada kuɗin kamilan, a zaman to an kulla ciniki. Saboda haka wannan ciniki ya halatta.
Su ma sai an biya su sannan.
Na'am.
Su ma sai an biya su sannan suke biya.
Eh, dama haka din ne. To ai dama dole sai an dole ka bada kuɗin. In ka bada kuɗin, kai kuma sai ka tura ma mai kaya kuɗin, shi kuma ya turo maka, sannan kai kuma ka tura ma wanda ya sa. Pay on delivery, idan pay on delivery ne wanda ba za ka biya ba sai in an kawo za ka biya, to wannan a shi kun ga in dai aka kulla ciniki, an yi addainu biddain. Sai dai idan za a iya masa takhrij, za a iya fitar da shi ta fuskar, wato ta fuskar oda, ta fuskar alwa'dul mulzim, alkawari, cewa kayi alkawari idan aka kawo maka zaka sai abu, kayi alkawari idan aka kawo maka zaka sai abu. Saboda haka sai ka ayyana, to yayin da aka kawo maka, in yaso sai ka bada kuɗi. Lokacin da aka kawo maka ka bada kuɗi, lokacin ake kulla ciniki. Kafin nan ba kulla ciniki aka yi ba, alkawari kai a kanka, shi kuma tayi yayi, shi mai kaya tayi yayi, ce ga kaya, kai kuma ka ayyana cewa ina son wannan, ina son wannan, ina son wannan, na yi alkawarin aka kawo min, ni kuma zan saya. Amma in kuka kulla ciniki a lokacin, to.
To shi ya sayar da abin da bai mallaka ba, kai kuma ka sai abu wanda yake daga wanda yake bai mallake shi ba. Dole sai dai ka yi alkawarin cewar aka kawo maka kaya za ka saya, don kai ya zamanto in ba a haka ba sai ya zamanto addainu biddain. Kuma ka'idar da malamai suka kawo bisa hadisi, duk da yake hadisin bai inganta ba, amma malamai duk sun karɓe shi da aiki da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha anil kali bil kali, wato ya hana cinikin bashi da bashi. A'a, za ka iya ayyana farashi kafin a yi, ka ayyana farashi cewa ga farashinsa, sai an kawo dai za a biya kuɗi. Ya yi alkawari cewa aka kawo zai saya. Amma wanda na ambata a cikin tambaya na farko, na wanda ake ba da kuɗin, wannan shine ciniki wanda ya fi komai aminci, domin ya dace da ciniki da ya zo a cikin shari'a tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cinikin assalam. Duk da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin sa ne a cikin kayan amfanin gona. Mutum ya zo ya samu nau'in dabino, kamar alal misali dabinon ajuwa, ya ce yana so lokacin girbi bayan wata 3 yana son a buhu 10 na dabinon ajuwa, ajuwar ma na Madina, ajuwar Madina din ma wato mai kibar, ba ɗan ƙaramin ba, duk ya faɗe shi da dukkan sifofin. To sai ya ba da kuɗi a lokacin. Yawanci manoma suna karɓa da wannan kuɗin, sai su tafi gona su ta noma, sun samu za a ba su kuɗi ba bashi ba na abin da suka mallaka. Idan aka yi girbi sai su ba mu mutum kuɗi, shi kuma wanda ya ba da kuɗi ya jira wata 3 ya samu araha. A lokacin watakila kowane buhu za a rinka sayar da shi 10,000 ne, shi kuma watakila zai samu kowane buhu a 5,000 daga wajen mai noma. Shi amfanin irin wannan cinikin kenan. Shi aka yi, to da aka zo aka yi sai ana ta rigingimu, tunda ciniki ne da ake tun jahiliya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina sai ya ce man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Sai ya faɗa abin da zai maganin dukkan rigima. Saboda haka shari'a ta yarda da wannan ciniki, cinikin salam, akan dukkan abin da yake za a iya sifanta shi a cikin zimma, wato a sifanta shi a cikin mutum ya ɗauki nauyin zai kawo shi, ko da ba shi ne ya noma shi ba, zai iya zuwa kasuwa ya nemo shi, ya bayar da shi ga wanda ya saye shi in dai ajalin ya zo. To wannan shine asasin cinikin salam. To saboda haka wannan online business da ake yi za a iya taki in aka yi takrijin sa a cikin salam yayi. Amma idan kamar wanda ake na pay on delivery ne, in aka kawo maka ka biya, to shi ba za a yi takrijin sa akan an kulla ciniki yayin da ka faɗa ba, sai dai yayin da ka zaɓa abin da za ka saya, ka yi alkawari ne za ka saya. Kuma a cikin irin wannan babu laifi shi wanda zai sayar maka ka ce ya ce to ka kawo wani abu wanda zai zamanto deposit, wanda za a iya kiransa arbon, ko kuma a kira shi kamar yadda yanzu bankunan musulunci suke kiransa hamis jiddiya, wanda idan aka kawo abin ya ƙi saya, kai sai ka je ka sayar ma da wani. Idan ka yi asara, wannan kuɗin da ya kawo sai ka ɗauke asarar ka, sai ka bashi balance ɗinsa. Idan kuma kuɗin da ya kawo bai kai ya maganin asarar ba, sai ka riƙe gabaki ɗaya kuma ka bi shi bashin sauran. Musulunci ya yarda da wannan. Na'am. Na'am. Eh to, babu shaida sai email ɗin da kuka yi ko kuma abin da ke cikin app ɗin, in app ne ko kuma in Instagram ne, tunda ai duk za a iya ganin, za a iya komawa a ga, me ake cewa? Eh? Akwai records. To records ɗin shine shaida. Na'am. To lokaci yayi insha Allah. Akwai wata tambaya da aka turo ta email, amma Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu amsa ta. Wajen tambayoyi huɗu ne a cikin email guda ɗaya. Kafin mu fara karatu, kamar yadda aka yi sanarwa jiya bayan tarawih, yau insha Allah za a fara sallar tahajjud tare da tarawih. Kamar yadda muka saba koyaushe muna daɗa ƙara nanatawa, babu abin da ya saba sunna a cikin irin wannan tsari na a raba dare kashi biyu ko uku ko sama da haka, ana yin sallah a kowane ɓangaren, domin ya zo daga cikin irin salon qiyamul layl na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin sallah a farkon dare, sannan ya yi bacci, sannan ya tashi ya yi sallah a ƙarshen dare. Kuma dama wannan shine ma'anar tahajjud. At-tahajjud ita ce sallar da ake yi bayan alhujud. Alhujud shine bacci, bayan mutum ya yi bacci ya tashi. Ta fi lada Saboda abin da ta kunsa na ƙaurace ma makwanci. Ta tajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Suna ƙaurace ma wato makwancinsu. To wannan shine albarkar da ke cikinta. Amma da ita ɗin da wadda ake a farkon dare, dukkaninsu qiyamul layl ne, domin duk nafilar da mutum yayi tsakanin sallar isha da hudowa alfijir sunanta qiyamul layl. Idan cikin Ramadan ne, sunanta qiyamu Ramadan. Saboda haka ba daidai bane a rinka inkari ko a rinka ganin kamar biɗa ce mutum yayi ayi tarawih sannan a koma kuma a dawo ayi tahajjud. Babu abin da ya saba a cikin wannan, yana daga cikin nau'in sallar dare, domin babi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe shi, bai tsuke shi ba. Saboda haka duk wanda ya nemi ya tsuke abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe shi, to wannan shine yake nema ya kawo biɗa, ya rushe, ya ruguza sunna. Ba raya sunna yake yi ba da aikinsa. Abin da yake yi tahajjurul laqad, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yace ma wani al'arabi, "Laqad tahajjarta wasi'a", ka tsuke abin da Allah ya yalwata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa salatul layli mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce, babu wani kaidi, an buɗe, an ba da damar. Kuma wannan ita ce fahimtar as-salaf, magabata. Kuma saboda haka waɗanda akwai waɗansu suna barin tarawih su ce tahajjud kawai za su rinka yi, babu laifi idan mutum haka ya zaɓa ya yi, amma ba tare da ganin cewa wanda suke haɗa biyun su kuma biɗa suke ba. In ka ɗauki wanda suke haɗa biyun akan cewa biɗa suke yi, to ka yi ƙauli ba tare da sultani ba, kuma ka yi ta, wato ka wuce iyaka, domin ka yi inkarin abin da yake yana da asali a cikin sunna. Wanda duk yake so ya ga irin salasalan qiyamul layl din Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya duba babin qiyamul layl na Sahih Muslim, ko kuma ya ɗauki Muktasar Qiyamul Layl na Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Zai ga banda ma na fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga yadda magabata suka fahimci wannan. Saboda hakan Allah yadda, kamar yadda muka sanar jiya, za a rinka fara tahajjud a 12:30. Tarawih kuma za a ci gaba, za a rinka yin maimakon izifi 2 da ake, za a rinka yin izifi 3, saboda ba za a yi shafa'i da wuturi ba sai a lokacin in an gama sallar tahajjud. So za a yi izifi 3 domin a yi sauka daren 27 insha Allah. Shi kuma na tahajjud za mu rinka izifi 7 da izifi 6. A dararen witiri a yi izifi 7, a dararen cika a yi izifi 6, yadda zai zamanto a daren 29 an yi sauka, wato mu samu dacewa da yin hatmar Alkur'ani a cikin darare biyu daga cikin dararen da ake ƙauna su zamanto daren Lailatul Qadr, domin addu'a a lokacin sauka, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, a kowace saukar Alkur'ani akwai da'awa mustajaba. To kuma saboda yanayin halin tsaro da kuma kasancewa mata da dama suna zuwa, ga duhu a hanya, musamman tsakanin masallaci da can a wajen ƙarshen layin Alu Avenue, akwai ɓata gari da suke haurowa, suke sulalowa, ko kuma ma suke farmaki da wuƙaƙe da abubuwa. Suna, in suka ga musamman mata suna haska hanya da torchlight ta waya, za su far musu su ƙwace wayar su, watakila ma har su ce za su yanke su. Akwai wata baiwa Allah da suka yanke ta a hannu, ta fito daga masallacin nan, don rashin tsoron Allah. Muna roƙon Allah ya mana maganin su. Amma duk da haka dole za mu ɗauki matakai. Muna neman jami'an tsaro su taimaka mana da motar patrol wadda za ta tsaya a wajen nan domin a tsare wato rayuwa da dukiya da mutuncin masu zuwa su yi bautar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya mana muwafaka da samun yin ibadar mu cikin aminci da tsaro da kwanciyar hankali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.